Rikicin duniya da mai rai ake yin sa. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana. Shiri ne da ke kawo muku labaran ban mamaki, ban tausayi. A wasu lokutan mukan kawo muku binciken masana kimiyya a duniyar Allah buwa ya gagar misali. A cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana za ku ji yadda wasu da ba a tabbatar da ko su wane ne ba suka yi wani bawan Allah yin kan rago.
Da akwai mutumin da ya zo neman shi, ya zo yana shigowa sai ce ai Mansur yana nan ko ya tafi kasu.
Muna kiran gwamnati ta duba Allah, ta duba manzon Allah da san da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a binciki waɗanda suke kwana tare da shi.
Muna tafi da rahoto dangane da nasarar da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi na kwato wasu makamai. An samu ɓallar cutar lasa a ƙaramar hukumar Kura inda ta yi ajalin wata mata.
Wato wani al'amari da ya faru a gari namu na Makoro, to mun daɗin haka kuma Allah ya saukar mana, amma muna fata muna addu'a Ubangiji Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Ita kuma wannan baiwa Allah da Allah ya karɓi rayuwarta ta sanadiyar wannan larura, Ubangiji Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata.
To rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ba fa za ta sabu ba bindiga a ruwa, domin ku ta sha alwashin cewa sai ta hukunta jami'an nata da bidiyon suke kare kaina a kafafen sada zumunta suna karɓan wasu nairori. Muna tafi da nasiha.
Lallai ɗayanku zai kasance ya duƙufa yana ta aiki irin na 'yan aljanna.
Daga bisani mu kawo muku sashin nan na kundin hikaya, makarkare shirin da sakonninku da ku aiko dangane da labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a cikin shirin Rikicin Duniyar da ya gabata. To waɗannan labaran ma da ma wasu na ban haushi da ban ta'ajibi na nan tafe a cikin shirin Rikicin Duniyar na wannan rana. Ni ce Hajara Adam Ladan 'yar mutan Ajuma da zan gabatar, nake cewa ai sauraro lafiya. To za mu yaye labulen shirin Rikicin Duniyar ne na wannan rana da batun nan na ban tausayi da rashin imani. A ce mutum yana fafutuka babu dare babu rana, amma a farwa ransa gaba ɗaya. O lallai wannan kuwa ya ci a kira shi rashin imani. Da a nan dai jihar Kano a kusa da tashar Ƙofar Wambai aka samu wasu ɓata gari da ba a kai ga tantance su ba suka shiga har cikin wata plaza cikin shagon wani matashi mai suna Mansur mazaunin unguwar Fagge, suka yi masa yankan rago a safiyar ranar Alhamis. To wasu dai daga cikin kasuwan sun bayyana yadda al'amarin ya kasance, sai dai har zuwa wannan lokaci da aka naɗi wannan murya ba a tabbatar da yankan ragon bane ko kuma saɓanin haka ne.
Ɗaya daga cikin wani ɗan uwanmu an kashe shi, wasu ce yankan rago aka yi mai, wasu kuma su ce a'a daddaba mai wuka aka yi. To kuma kaga bayan da za a yi mutum kana da wannan ka ce zaka shiga cikin abin da yake yi ko kai ma ka kai kanka abin da zai wannan shine muka tsaya daga gefe mu ga abin da zai yi, ko 'yan sanda za su zo sai a samu doka da oda sai mu ce mu ga me ya faru. Eh, mutanen da suke wajen gaskiya dai a yanda na samu labari ba a sanar da 'yan sanda ba. Kuma amma kusa muna kusa da wata outpost ta Ƙofa Wambai, Wambai Division kenan.
Wasu daga cikin 'yan uwan nasa suna ci gaba da nuna alhininsu ga rashin wannan mamaci. A cewar su ba shi da abokin faɗa balle gaba, kuma suna kira ga hukumomin da abin ya shafa da a bi masa haƙƙinsu.
Muna kiran gwamnati ta duba Allah, ta duba manzon Allah da san da yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta yi bincike sosai a gurin waɗanda suke kwana, a binciki waɗanda suke kwana tare da shi. Jinin shi kar ya tafi a banza.
Assalamu alaikum. Allah ya Ubangiji, wannan bawan Allah da aka kashe shi yau, jiya muna tare da shi bawan Allah nan, muna rayuwar mu simple tsakanin mu da ni da mu da shi gabaki ɗayan mu, gidan mu ɗaya da shi, a matsayin yayana yake, ɗan uwan mu ne. Allah Ubangiji ya gafarta masa, Annabi Muhammad ya san da zuwansa, yadda yake masoyin manzon Allah, Allah ya duba gawarsa. Da akwai mutumin da ya zo neman shi, ya zo yana shigowa sai ce ai Mansur yana nan ko ya tafi kasu, ya tafi inda yake kwana, aka ce mai ya tafi. Ya ce au ya tafi, sai ya fice ya tafi, amma ba za mu gane shi ba. Mutumin dai dogo ne mai jiki, kana ganin shi yana da ɗan jiki, ya sa jallabiya.
Kamar ƙarfe nawa, misalin ƙarfe nawa?
Wajen 12 na dare.
Kamar misalin ƙarfe nawa kuka je labarin an yi wa Mansur wannan al'amari?
Yau da safe ne 8:30 aka kira mu, wani ya zo ya ce mana
An daddatsa Mansur, shine aka je dubawa, ana dubawa ashe ma yanka shi suka yi.
Uwar shi ce, ɗana ne a matsayin mu tare da shi, yaro ne mutumin arziki mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin mu masoyan shi ne, shi kuma iyayen shi yana tallaba musu ne, yana taimaka musu da sana'an nan da yake yi. Allah ya tona musu asiri, Allah ya bayyana su, kuma hukuma ta tsaya akan wannan abu. Ba ga shi kaɗai ba, ga mutane da yawa. Nan ma gashi nan a titin Baban Gwari ba abin da ba sa yi, kwanaki ma haka aka yi wa yaro. To saboda haka hukuma ta sa baki, ta zuba ido, ta ga wannan abu da ake aikatawa, kai da haƙƙinka da dukiyarka a kama ka, a yanka ka, a kashe ka.
Oh, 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 wannan rashin imani da rashin tausayi da me ya kama wai a ce an maida ran ɗan adam kamar na kiyashi, a murje a take duk a lokacin da ake so, ma akan musabbabin kankanin abu da bai taka kara ya karya ba. To yanzu dai abin jira a gani shine magantuwar jami'an tsaro kuma musabbabin abin da ya haddasa wannan batu da kuma irin binciken da za a gudanar. Allah ya kyauta. To wannan dai na zuwa ne daidai lokacin da rundunar 'yan sandan Kano ta ce ta samu nasarar kama wasu tarin makamai da miyagun ƙwayoyi a nan jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adam Bakori shine bayyana hakan a sharkwatar rundunar. Haka kuma kwamishinan 'yan sandan ya tabbatar da cewa wani matashi ya miƙa kansa ga rundunar tare da ikirarin cewa ya aikata miyagun ayyuka. To wakilinmu Yusuf Suleiman Ahmad yana ɗauke da wannan rahoto.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta cikin wata sanarwa da ta fitar a makon nan ta ce ta samu nasarar kame wasu bindigogi nau'ika daban-daban da miyagun ƙwayoyi wanda kuɗinsa ya haura naira miliyan 150. Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori shi ne sanar da haka. Kazalika ya ce tun daga lokacin da ya kama aiki a matsayin kwamishinan 'yan sandan Kano, rundunar ta samu nasarar kame mutane 157 waɗanda suka haɗar da 'yan fashi da makami, masu sayar da miyagun ƙwayoyi, barayin motoci da dai sauransu.
A sanadiyar wannan yunkuri, musamman nasarar da muka samu wurin tarwatsa tawagar waɗanda suka ƙware wurin shigowa da makamai, inda muka samo bindigogi ƙira gida revolver guda 19 da kuma alburusai guda 114 tare da waɗanda aka harba guda shida. Kazalika mun kama ƙwayar tramol wacce kuɗinta ya kai kimanin miliyan 150. Daga sanda na kama aiki zuwa yanzu mun kama masu laifi guda 157 wannan suka hada da 'yan fashi da makami, masu fada da daba, barayi, masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da sauran laifuka. Kayan da aka samu daga hannunsu su ne motoci guda biyu, mashin a daidaita sahu guda biyu, mashin guda uku.
Haka kuma rundunar 'yan sandan ta ce daga cikin motoci da baburan da rundunar ta kwato a hannun barayi, tuni an fara mayarwa da mamallakansu na asali, har ma ta yi sanarwa ga waɗanda aka sace wa ababen hawa da su je shalkwatar rundunar domin duba ababen hawansu. A hannu guda kuma rundunar 'yan sandan Kanan ta tabbatar da cewa wani matashi ya mika kansa ga rundunar, inda ya yi kirarin cewa ya aikata miyagun ayyuka ciki har da kisan mutane uku tsakanin jihar Kano da Jigawa. Da yake karin haske ga manema labarai, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Ibrahim Adamu Bakori ya ce tuni rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kaddamar da bincike kan matashin ɗan kimanin shekaru 20 mai suna Abba Dujal, inda ya kara da cewa matashin ya bayyana cewa ya daɗe yana aikata miyagun laifuka da suka haɗu da fashi da makami, satar babura da kuma kwacin wayoyi a sassa daban-daban na Kano da Jigawa.
Yana cikin mutanen da muke neman ruwa a jallo. To saboda wannan raid da muka yi, to kila ya ji tsoro, za mu iya zuwa Wudil, za mu iya shiga, muna da shirin za mu shiga duka sako da lungu na Kano, na jihar Kano. To da kan shi matashi ne mai shekara 20 ya ruga police station na Wudil ya mika kanshi, ya kuma ba da bayanin cewa ya kashe wani a Wudil, ya kashe wani a Sabon Gari, ya kashe wani a Ringim a Jigawa State. To muna nan muna bincike mu tabbatar da suwaye kashe, suwaye ya kashe, sannan mu gane su, sannan kuma abin da ya dace a kai shi gaban kuliya, kuliya ta hukunta shi.
A ƙarshe kwamishinan 'yan sandan ya yaba wa al'umma bisa gudunmawar da ya ce suna baiwa rundunar 'yan sanda wajen tabbatar da tsaro a jihar Kano da kewaye.
To Allah ya ci gaba da dafawa jami'an tsaronmu, su ko masu aikata irin wannan laifuka Allah muke roƙo da ya shiryar da su, idan ko ba masu shirwa ba ne Allah muke roƙo ya daɗa nisanta su ga al'umma.
To yanzu kuma sai batun lafiya, inda a karamar hukumar Kuran jihar Kano cutar nan ta lasa mai yaɗuwa ta yi ajalin wata mata har lahira. Daga bisani jami'an lafiya na asibiti suka gudanar da kwakwaran bincike haɗi da gwaje-gwaje har suka gano cewa mijin wannan baiwa Allah shi ma fa ya kamu. To faruwar haka ya sa shugaban karamar hukumar Kuran, Alhaji Rabi'u Abubakar Suleiman, ya tura tawagarsa domin ba da gudunmawar ɗaukin gaggawa na magungunan rigakafin kamuwa da cutuka masu saurin yaɗuwa, wanda a yanzu haka yana ɗaya daga cikin asibitocin da gwamnatin jiha ta keɓe don ba masu irin wannan cutuka agajin gaggawa.
Yawa can mutum da abin ya faru mun mishi bayani a waya, kuma abin ya dame shi sosai, wanda kuma ya tambaye ni me shawara. Nace shawara dai na san gaskiya mun magana da kai, kana buƙatar kayan personal protective equipment wanda za su taimaka wajen kariya na wannan cuta, domin ya zama cewa ma'aikata da wanda suke shigowa ba su ci da bata ƙara yaɗuwa ba haka. So daga nan ya ba da umarni, ya ba da support, aka je aka kawo wannan kayayyakin. Akwai face mask kamar da ake gani, ga shi katan 40 ne ko ne mai guda 50 a ciki. Akwai kuma glove, shi ma gashi guda katan ɗaya ne, na ji guda 1000 ne pieces a ciki. Sai kuma hand sanitizer, ita ma gata ta ma dozin guda a ciki. To shine kusan dai abin da ya ce mu fara zuwa kuma ya gani. Sannan kuma gashi kamar da kai bayani, ni ma jiya gaskiya mun tattauna da speaker akan magana da muka ji na ambulance, wanda gaskiya kamar yadda aka sani duk cuta mai yaɗuwa da zama cewa misali mara lafiya ya zo asibiti, an duba shi kuma an yi referral ɗinsa, ba mota, kaga dole an ba shi da mota tasa, dole abin hawa, dole sai dai shiga mota haya. So daga nan ma kuma misali an ƙara yaɗa cutar kenan, ya shiga mota ya haɗa mutane kala kala da sauransu kafin ya je inda aka yi referral ɗinsa. So wannan gaskiya shi ma jiya da muka ji hankalin mu ya tashi, ganin cewa misali da suka zo, ita mata ta zo na farko an yi referral ta tafi Aminu Kano, ta je ta zauna a can, ta yi jiya, ta rasa a can. Mijinta ma aka je aka bi contact tracing, aka ɗauki sample ɗinsa, aka yi testing, aka ce akwai wannan cutar, shi ma aka refer ɗinsa Aminu Kano. Ka shiga wani ya ƙara zuwa, shi ma aka refer ɗinsa, wanda kuma duk mun ji cewa kusan mota suke shiga suke tafiya. To kaga ba a san su ma wanda suka haɗu su ba, kuma tunda mun san cutar is communicable disease, wanda zai iya sa wani ba mu san me.
To babban limamin masallacin Juma'a na garin Makwaro a karamar hukumar ta Garin Malam, Imam Abdulmumin Alkasim, ya yi addu'o'i tare da ƙarin haske akan wannan ibtila'i.
Wato wani al'amari da ya faru a gari namu na Makwaro, to mun ji daɗin haka kuma Allah ya saukar mana, amma muna fata muna addu'a Ubangiji Allah ya tsare mu, Allah ya tsare mu. Ita kuma wannan baiwa Allah da Allah ya karɓi rayuwarta ta sanadiyar wannan larura, Ubangiji Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata. Dan hakikanin gaskiya mu ba taɓa ganin ma jana'iza ta wadda ta tara ɗan adam, ta tara mutane maza da mata ga manta jana'iza ita wannan baiwa Allah da Allah ya mata rasuwa ta larura ta hanyar wannan larura. Da fatan Ubangiji Allah ka bata, Allah ka yi mata rahama, Allah ya sa aljanna mu kuma da shi ko mai gidanta Allah ya bashi lafiya, Allah ya bashi lafiya. Mu kuma Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Alhamdulillah, shi wannan gari tabbas da ake magana, wato kaman maganan kwado, zahiri matasa suna zuwa masu sana'ar kwado suna kamo kwado shekara da shekaru, suna harka, ana gyara shi kuma suna sai da shi, maza masu zuwa suna zuwa suna ana tafiya da shi. Amma maganar bera, ba sa kama bera, babu wanda suke sana'ar kama bera a nan. Sai dai akwai wani lokaci kamar da kaka haka, lokacin duhun yayin nan, to akwai wasu anna da suke dan zuwa haka, to su ne mukan ga sukan zuwa suna itace. Eh, baki akwai baki da suke shigowa, eh, suna zuwa suna kamo, suna zuwa su kamo, sukan je lokacin sannan suna dan babbake, suna dan kasa fita da shi haka. To wannan dai su ne, amma yan gari kan ba shakka babu mutumin gari wanda yake harka kama kwado ba kama shi wannan bera haka, babu. Amma bakin lesu su man Allah da kuma za a ɗauki mataki akan su waɗannan baki ma har zuwa su kama beran su babbake shi nan.
Allahu akbar kabiran. Wannan baiwar Allah da cutar lasa ta yi ajalinta, sai dai mu ce Allah ya mata rahama, shi kuma mijin nata Allah ya bashi lafiya. Da fatan kuma za a dinga kiyayewa, domin masu iya magana na cewa lafiya uwar jiki. Allah ya kare mu. To dangane da wani faifan bidiyo da ke kara kaina a kafafen sada zumunta wanda ya nuna wasu 'yan ƙasar China na rabawa jami'an tsaron 'yan sandan ƙasar nan kuɗi. To rundunar 'yan sandan Najeriya dai ta ce za ta hukunta waɗannan jami'an nata da aka nuna suna karɓar nerori. To bari dai mu je ga Rabi'ata Abdulrahman domin jin cikakken wannan lamari haɗi da ma wani labarin na ban ta'ajibi da ban tausayi.
Cikin faifan bidiyon an gano wasu 'yan ƙasar China suna raba wasu jerin jami'an 'yan sanda kuɗi, lamarin da ya janyo cece-kuce a shafukan sada zumunta, inda 'yan Najeriya da dama ke nuna rashin jin daɗin su tare da kira da a kawo sauyi kan yadda rundunar ke gudanar da ayyukanta. A wata sanarwa da aka wallafa a shafin rundunar 'yan sandar a dandali na X, kakakin rundunar Muyiwa Ajebo ya yi Allah wade da halin da jami'an ke nunawa, inda ya bayyana abin da suke yi a matsayin rashin da'a. Ya ce halayyar waɗannan jami'an ta saba wa ƙa'idojin da'a na rundunar 'yan sandan Najeriya. Ya ƙara da cewa rundunar ta zakulo jami'an da lamarin ya shafa, kuma ana shirin ɗaukan matakin ladabtarwa a kansu. Adejobi ya tabbatarwa da jami'an cewa za a yi adalci. Rundunar ta kuma Gargaɗi mutane da ƙungiyoyi masu amfani da 'yan sanda a matsayinsu na masu rakiya da masu gadi su kaucewa duk wani aikin da zai iya zubar da mutuncin jami'anta ko kuma janyo wa rundunar ɓacin suna. To nan ma dai shahararren lauya kuma mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama Audu Bulama Bukarti ya ce 'yan Boko Haram na yin amfani da kafar TikTok cikin sauƙi a Najeriya. Audu Bulama Bukarti ya ce suna amfani da TikTok ne don yaɗa ra'ayoyin ta'addanci da barazana ga jama'a. A saƙon da ya wallafa a Facebook, Bukarti ya ce sabon salon ya fara ne da ɓarayin daji, amma yanzu har 'yan Boko Haram na gudanar da shirye-shirye kai tsaye a TikTok. Barista Bukarti ya ce suna karanta saƙonnin mutane, amsa tambayoyi da kuma yaɗa ra'ayoyin da za su haddasa tashin hankali. Bukarti ya ce wasu daga cikin bidiyoyin da 'yan ta'addan ke wallafawa suna tara dubban masu kallo, kuma idan ba ɗauke mataki ba za su iya fara yaɗa hare-hare kai tsaye. A cewar Bukarti, ya zama wajibi a haɗa kai da kamfanin TikTok domin toshe asusun da 'yan ta'addan ke amfani da su. Ya ƙara da cewa gazawar da ake samu daga shugabanni ne 'yan ta'addar damar bayyana kai tsaye a kafofin sada zumunta ba tare da tsoro ba.
To madalla da ke Rabi'a. Mai sauraro, kada dai ka sha'afa. Ana sauraron shirin Rikicin Duniyar ne kai tsaye daga nan Ammasco Radio da ke yaɗa shirye-shiryenta akan mita 90.7 a zango na FM. Za a iya sauraron mu kai tsaye a duk inda ake a faɗin duniya a gurbin mu na intanet www.amascoradio.ng ko kuma a manhajojin nan na Radio Garden da Zaino har ma da TuneIn, duka dai a Ammasco Radio. To kafin shirin ya dora, bari mu leƙa teburin Halimatu Muhammad. Daga zarar mun dawo za mu dora daga inda muka tsaya.
Shin idan kamfani ya gama sarrafa abin buƙata, to shi kuma me yake buƙata don adanawa da alkinta shi ga masu buƙata?
Abin alkintawa mana.
Don kiyaye kayan da aka sarrafa daga abin da ba a buƙata, me ake buƙata?
Kwali mana, kwali ne abin buƙata.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
To shin idan manyan kamfanoni matsakaita da masu yin kayan masarufi a ƙananan masana'antu, ko kuma manyan restaurant masu yin pizza da sauran masu amfani da kwali wajen abubuwan da suke yi suna buƙatar ingantaccen kwali, me za su buƙata?
Neme mu a Parkmate Industries Limited.
Za su yi maka dukkanin irin nau'in ingantacce kuma ƙayataccen kwalin da kake buƙata.
Kamar irin su 2 ply, 3 ply, 5 ply, B flute, C flute, D flute, E flute.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Bade Road kusa da Polo Club Kano, ko a neme mu akan 09067635925.
Kwali abin buƙata don alkinta kayan masarufi.
Barkanmu da dawowa a cikin shirin Rikicin Duniya na wannan rana, wanda masu iya magana ke masa lakabi da mai rai ake yin sa. Ni ce Hajara Adam Ladan yar mutan Ajumawa da ke gabatar da shirin na wannan rana. To yanzu bari mu bi Malam Salis Abdullah domin jin yau da wani nasiha yake tafin mana. Malam Salis, tafaddan.
Cikin hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito daga Abdullahi bin Mas'ud, manzon tsira yana cewa, na rantse da Allah wanda babu abin bauta bisa cancanta sai shi, lallai ɗayanku zai kasance ya duƙufa yana ta aiki irin na 'yan aljanna har sai ya kasance tsakanin shi da ita bai wuce zira'i ɗaya ba, wato dai yana dab da shigarta, sai littafin sa ya rigaye shi, kawai sai ya yi aiki irin na 'yan wuta, shi kenan sai ya shige ta. Wannan yana nuna mana cewa har kullum mutum ya zamto mai addu'ar neman Allah ya tabbatar da shi kan duk wani aiki mai kyau da yake aikatawa har zuwa ranar karɓar ransa, wato dai Allah ya karɓi ransa akan wannan aiki. Rahoton nasihar kenan daga Salis Abdallah.
Sadakallahul azim, Allah ya sa mu amfana da abin da muka saurara. Yanzu kuwa sai sashin nan na kundin hikaya. Tun Kafin ta isa sashin ta ji ihun Zainaba, hankalinta a tashe ta shiga da saurinta. Laure ta iske a tsaye tare da Zabba'u a gefenta. Zainaba sai zazzaga masifa take. "Ni wallahi babu wata baiwa da za a canza min, ni Juwairiya nake so." Laure kamar ta fashe da kuka ta ce, "Allah ya huci zuciyarki. Jiya fa mai martaba da kansa ya zaɓe ta a matsayin sabuwar baiwarsa, dole ne ki haƙuri a canza miki da wata." Zainaba ta yi magana, Juwairiya ta yi saurin ƙarasa a wajenta, "Dan Allah dan ki shirya ki haƙuri." Zainaba ta kamo hannunta, "Mu je wajen Fulani, dole ne ya Jalal ya bar min ke." Haba Zainaba ta. Aka Zainaba ta yi ta jin Juwairiya har sashin Fulani diya. Turaki da Fulani na zaune suna gaisawa, sai ganin su kawai suka kamar daga sama. Zainaba ce ta fashe da kuka tana faɗin, "Ni dai wallahi Fulani, ki je ki faɗa wa Abba ya Jalal ya bar min baiwa ta, ba zan ba wa kowa ita ba." Fulani ta miƙe tana faɗin, "Haba Zainaba, kin san fa a yanzu Jalal shine mai wuƙa da nama a cikin masarautar nan." Zainaba ta kalli Turaki da ke ta kallon su yana jin abun wani bambara kwai. Me yasa ya Jalal zai ɗauki Juwairiya? Hakanan ya ji wani irin abu a cikin zuciyar shi. "Ya Turaki, dan Allah mu je ka taya ni roƙonsa." Turaki ya miƙe a sanyaye, "Ki haƙuri Zainaba, kin ji?" Zainaba ta kalli Juwairiya da ke gefenta tana yan hawaye rabuwa da uwar ɗakin tata. Allah ya gani ba ƙaramin shakuwa ta da ita ba. "Naji, zan bar masa ita, amma da sharaɗi idan har ita ta ce ta amince za ta zauna a can ɗin." Juwairiya ta ji gabanta ya faɗi. Fulani ta ce, "Wani irin sakarci ne haka?" Zainab ba ta tanka ba, ta sake jan Juwairiya suka fice. Turaki na bayan su yana faman kwalawa Zainaba kira. A sashen Sarki Jalal ta ja birki, Jakadiya ta fito da sauri ta tare su Zainaba ta ce, "Jakadiya, ina ya Jalal? Ina son ganin sa dan Allah." Jakadiya za ta yi magana sai ga Yarima ya fito cikin shigar alfarma, sai baza kamshi yake. Khadija ce a gefensa tana wani yanga, sai faman gyara masa alkyabbar jikinsa take yi. Zainaba ce ta karasa gabansa tana kuka. Jalal ya tsaya yana kallon ta da mamaki. Cikin muryan tausayawa ta ce, "Dan Allah ya Jalal, ka bar min baiwata." Ta nuna gefen da Juwairiya take. Sai a lokacin ya lura da Juwairiya da ke gefen Zainaba tana goge hawayenta. Jiya zuciyarsa ta buga, ya sake kallon Zainaba cike da kasaita, cike da kasaita. "Sarki baya magana biyu, ƙanwata." Zainaba ta ce, "Ni dai yaya ba zan iya bar maka ita ba, sai dai idan ita ce ta ce min za ta iya zama a nan din." Kaje da ke faman hararar Juwairiya ta ce, "Ya Jalal, kawai ka bar mata ita mana, me za ka yi da wannan mai ƙonannuwar fuskar?" Har cikin ransa ya ji kalamanta. Zainaba ta kalli Juwairiya, "Ki faɗa min gaskiya, na barki a nan kina so? Za ki iya rayuwa inda ake kyamatar ki?" Zuciyarta ta kasu kaso biyu, ga idanu duk a kanta, tana shirin magana.
Ga kamfanin kwali.
Parkmate.
Kawo mu ma kwali.
Parkmate.
Kayan kamfani in an yi su
gatan siye kwali.
Kyawun kayan masarufi bai armashi ba kwali. Kayan kamfani ingantattu gatan su dai kwali. Wannan haka yake. Kama kalashe maciya mai kyau gatan siye kwali fiza.
Gatan siye kwali.
Taliya.
Gatan siye kwali.
Tare.
Gatan siye kwali.
Sabulu.
Cikar sirri ne kwali.
To ga katafaren kamfani da ke sarrafo kwali.
Wanne ne?
Parkmate Industries Limited ga kamfanin kwali. Kenan ku ne kuke kayan masarufi, mu ko muna kwali. Faɗo sayis ɗin da kake so mu ƙiro shi mai kwari. Two ply, three ply, five ply.
Zami shi mai kwari.
B flute, C flute.
Zami shi mai kwari.
D flute, E flute.
Zami shi mai kwari.
Kera sarrafa in za ya fito.
Kawo mu ma kwali.
Muna nan a Parkmate Industries Limited da ke lamba 205 Budget Road kusa da Polo Club Kano. Ko a neme mu akan 09067635925.
Gatan siye kwali.
To za mu karkare shirin rikicin duniyar ne na wannan rana da sakonninku da kuka aiko mana masu saurare dangane da labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a cikin shirin rikicin duniyar da ya gabata. Hauwa Awal Muhammad, gare ki.
Sakon farko cewa yake, "Salam jami'an tsaro, aikin ku yana kyau, ba ta gari ko kuma Allah ya shirye ku." Sako daga Bashir Abdullahi Hotoro. Sakon Abdulrahman Basiru Gezawa Ƙofar Arewa cewa yayi, "Salam rikicin duniya, fatan alkhairi, labaran ku sun ja hankali na na Dujal, Allah ya shirya." Shi kuma wannan sako na cewa, "Salam Abba Dujal, ai dole ka mika kanka gun hukuma tun daga duniya kenan, bare ka je gaban Ubangiji ka zubar da jinin al'umma da kashe rayuka. Allah ya shirye duk matasan mu." Sako daga Kairar Ɗorayi. Sakon Saifullahi Sharukan cewa ya, "Allah sarki matashi mai cin kwai, Allah ya hore mana dai, alhamdulillah ni ina yawan ci." Sakon Ummita Awal Sharifai cewa ta, "Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu, amin."
Sakon Isiya na Sidu Burji Doguwa fatan alkhairi yake ga Amasko Rediyo. Shi kuma na sako na cewa jinjina ga hadimar rikicin duniya maza da mata, kuna ba mu nishaɗi, Allah ya saka. Sako daga Saleliya gidan dan mai kunu. Sakon Abubakar Abdullahi Only One Gayawa cewa ya matashi da ya mika kansa ga jami'an tsaro kayi daidai. Shi kuma wannan sako na cewa salam rikicin duniya, gaskiya kuna ƙoƙari duba da yadda kuke kawo mana sahihan labarai, Allah ya karfafe ku lafiya da imani. Daga Shafa'atu Muktar Maman Fati Gayawa makaranta. Sakon Ummi Ya'u Muhammad Albasu cewa tai subhanallahi, Allah ya ji kan wanda suka riga mu gidan gaskiya ya yi musu rahama, amin. Allah ya shirya masu hali irin na wannan matashi ya sa su gane ba daidai suke aikatawa ba su daina. Iyakacin sakonnin da zamu iya ɗauka kenan, amma kada kuma ta za ku iya ci gaba da turo mana sakonnin ra'ayoyinku akan wannan namba 09099030710. Muna dakon sakonnin ra'ayoyinku.
To madalla da ke wakiliyar sakonnin shirin rikicin duniya, kuma da sakonnin naku ne shirin rikicin duniyar na wannan rana ya kammalu. A madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Amasko Rediyo, sai waɗanda suka dafa wajen kammaluwar shirin, Muhammad Nasir Zangina Rimin Keɓe, Hauwa Awal Muhammad, sai Yusuf Suleiman Ahmad da kuma Rabi'ata Abdulrahman, sai dan uwa abokin aiki Bashir Idris Ungwaggo. A har kullum dai Mustapha bin Adam shine jagoran shirin. Ni Hajar Adam Ladan yar mutan Ajumawa nake cewa.